Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 21. Naila kuwa ya irin yadda Lalle ke sallah ta ƙurawa ido. Mamaki take yadda yarinyar ke tsaye tsayuwar sallarta, irin nutsuwar da ta yi ruku'unta sujjadar ta gaba ɗaya irin na yayyinta, sai ta ƙara kallon ƙafafuwansu a lokacin da suka zauna zaman tahiya. Ta ga ta ‘yar ƙaramar tasu irin yadda ta yi zaman tahiya kenan har aka gama aka sallaci aka sallame. Wadda sai da aka yi sallama a masallacin kafin suke yi a nutse, sannan ba su ɗago ba har sai da suka amshi addu'a suka shafa, kafin Lalle ta saki murmushi tana karkata kai ta ce, "Kai Allah dai ka cika min burina." Zara'u da suka gaisa da yayarta ta amshi hannun Lallar ta ɗan harare ta ta ce, Ke kuka burin me gare ki da iya yin tsiya." Lalle ta taɓa baki ta ɗauke sallayarta tana ninkewa ta ce, "Ina ga yau ba za mu gaisa ba Anty Zara'u, kuma ni ba iya yi nake ba wallahi, ai malam ya ce kowa yana da burinsa a duniya ko?" Nihad da ke cike da jin haushinsa ta ce, jin haushinsu ta ce, "Kai ba ku iya gaishe da na gaba da ku ba ne ko me?" Zara'u ta kalle ta tana nazarinta, matan nan ba ta taɓa shigowa wata magana arziki ta haɗa su da ita ba. Kullum sai son haye musu bayan suna guje mata kan suna guje mata. Lalle ta taɓa hannu tana kallon Naila ta ce, "Ita kuma ina hijabinta tana yi wa yaya babba yawo tsirara a cikin gida." Naila ta ɓalla mata harara tana faɗin, "Ke kar ki shiga harkata ke kuma tsatsewala." Malika ta miƙe tana kaɗe abin sallar ta ta dubi ƙannenta fuska a haɗe ta ce, "Ko ce mu je." Niya ta dube ta da mamaki ta miƙe tana nufo ta ta ce, "Ke nisa rikici?" Malika ta sauke mata kakkausan kallo ta ce, "Ba na tunanin zan iya kawo ƙara ko zan iya yin kara ko jin kunya ga duk wacce ba ta gane hakan ba. Ƙeyarki sai ta ɓace a cikin jini a wajen nan yanzun nan." Mama da ke saukowa ce ta ɗan yi gyaran murya tana kafe wa Malika kakkausan kallo ta ce, "Me yake faruwa a nan ne?" Niya ta sauko ƙasa tana sa kai a ƙasa ta ce, "Mama wai kawai da na shigo suna sallah ne fa na yi sallama shi ne da suka gama take min habaici ba za ta gaisar da wanda bai yi sallah ba. Bayan sai da na yi na fito a ɓangare na." Mama ta ƙaraso ta zauna a natse ta ce, "Ku ba ta haƙuri." Malika ta tsare ta da kallo irin na mamakin ƙaryar da ta gilla ba kunya ba jin tsoron Allah. Tana sa kai a ƙasa kamar ta Allah bayan ba haka aka yi ba. A hankali ta bi bayan ƙannenta da suka tsuguna gaba ɗayansu za su ba ta haƙuri. Lalle ta ce, "To me za mu cewa ta yi haƙurin?" Mama ta harare ta ta ce, "Za ki min shiru a nan ki ba ta haƙuri ko sai na taddo ki." Da sauri suka shiga haɗa baki wajen faɗin, "Anty Nihat ki yi haƙuri ba za mu kuma ba." Ƙamshin turarensa da sassanyen muryarsa da ya musu sallama a sanyaye ya sa duk suka ɗago suna kallon shi. Shi ma zazzafan idanuwansa ya sauke a kansu yana fahimtar abin da yake faruwa. A yau yana cikin shiga na farin yadi ne ƙalƙal, kai da kaga yadin za ka tabbatar da cewa ba dan shi ɗin mai tsafta ba ne, da yadin nan shaida shi za a shaida shi ta hanyar yin datti, sai dai bai yi wani datti ba. Ya zo ya haɗu da hasken fatarsa da duhun sajen fuskarsa da gashin girarsa zara-zara masu duhu da cika zuwa idanuwansa. A nutse duk suka rinƙa gaishe shi har mamansu da ta ba su damar suna iya tafiya kafin suka miƙe da rige-rige suka shige, don babu wacce ke son a tambaye ta me suka yi a gabanta. Niya ce ta zo tashi a ƙarshe bayan ta yi wa mama sai da safe a nutse maman ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya Nihad." Kai ta gyaɗa ta juya ta wuce sumu-sumu.
Tamkar ita ma a gaban yayan nata ko wani gagarumin abin tsoronta. Hakan ya sa mama tsare shi da ido a ranta tana tunanin ko dai takura yarinyar nan yake yi ne. Zama ya kamar yadda ya saba, suka gaisa sosai da tambayar wunin gidan da komai. A natse ce, "Mamana, kin ga yau ta kama Litinin. Ya ke faɗa min idan hali ya bayar za a ɗaura auren nan ranar Juma'a a masallacin unguwarsu na sallar Juma'a." Dakatawa yana ɗan ɗagowa ya kalli fuskarta, gani ya ba yabo ba fallasa, sannan bata ce komai ba, sai ya yi ɗan murmushi ya ɗora da faɗin, "Shi ne na ce maganar tunda an gama komai na can unguwar, zan yi ƙaura na koma, idan ya so nan ɗin sai ya wadace ku yadda ya kamata." Mama ta tsara masa ido tana kallon shi kafin ta yi murmushi ta girgiza kanta ta ce, "Kana nufin za ka tafi ka bar ni da aikin da ka jajibo? Haba Sharif, ai ba inda za ka je, kana nan da iyalinka, haka ma ƙannenka da nasa. Gidan ai ya ishe mu, ko da kuwa wasu masu yawan mu ne ko sama da mu za a ƙaro, muna da wadataccen wajen da kowa zai zauna ya rayu cikin sakewa da farin ciki insha Allah." Wannan karan sai da ya tsare ta da idanuwansa. Wannan karan da ya tsare ta da idanuwa, ita ce ta cire nata tana kawarwa gefe tare da ɗaura fuska. Hakan ya sa shi yin murmushi ya ƙara sa kansa a ƙasa. A hankali ya furta, "Allah ya sa hakan shi ya fi zaman alkhairi, Maman Ibrahim Mu'azzam." A ƙasan zuciyarta take ta amsawa da amin, sannan ta ɗora da mitar. Haka kawai ka ɗauke ta. Haka kawai ka ɗauke ta ku tafi da wannan gandamemiyar budurwar da ke biye da ku da shiga irin ta 'ya'yan arna, ba kwaɓa ba komai. Tana yawo a cikin gida a haka wai don rashin kunya, har ta nuna yaro na take so don na yi faɗuwar tasa komi. Sannan ka auro yarinya da cikinta fal ƙarya da zarar idon da Lalla ke yi na gane abin da ta faɗa ƙarya ne, amma ta iya duba na ta ɗora abinta ba kunya. Gaskiya ban yadda da kaɗaituwarka da ita ba haka sam, kuma shi ɗaya ɗan gidan marayan shi ma ka kawo masa mace, ka gudu ka bar ni da ita, a mayar min da gida filin kaɗe-kaɗe kenan har a ringa yin daren rawa a falon nan. Idan suna tsoron zuciyata, kai tsoronka suke, ka zauna mu daidaita ƙannenka wallahi kuwa. Murmushi ya kuma yi a karo na biyu ya furta, "Allah ya tashe mu lafiya mamana." Firgigit ta kalle shi kafin ta ce, "Amin ya rab Sharif, Allah ya maka albarka. Idan ka je ka yi tunanin yadda za ka magance bakin auta kaji. Wallahi ni dai na yi dukan, na yi faɗan, na yi muzuran, amma Lalla idan ta so yin magana yi take yi, ni kuma ba na son haka." A sanye ya ce, "Ta fara faɗar ƙarya ne?" Mama ta girgiza kai ta ce, "Ba ƙarya take faɗa ba, ba na so ya kasance tana da gaggawar faɗin gaskiya domin duniya ta lalace, saboda gaskiyarka sai a salwantar da kai, kawai ka riƙe gaskiyarka abinka." Ikon Allah ya faɗa ƙasa-ƙasa kafin ya kaɗa kai ya juya ya tafi. Karin safe suke yi su uku. A zaman da aka yi na ƙarfe 8 har ta ɗan gota, su dukansu ba san me ya zaunar da shi a gidan har wannan lokacin ba, domin shi ɗin mai sammako ne. Yakan yi safiya ya fita bakin nemansa, hakan ya sa su duka suka tsargu da zaman nasa na yau. A natse ya gama ya sha ruwa marar sanyi, ya ɗauki tishu ya sauka ya koma falo. Ya zauna yana danna carbinsa na yatsansa yana kallon waje ɗaya. Ƙasa-ƙasa Nihat ta ce, "Na shiga uku." Naila ta harare ta ta ce, "Ni wallahi mamaki kike bani, wai me haka ne? In ban faɗa mama cewa tsoron mijin kike ji ba shegiya nake. Ji dan Allah dan yana waje kin nutsu kamar ba ke ce kike faɗin meye ba.
Me ba duk tsoron nan nasa da kike don ba ku kasance a ɗaki tare ba ne? Ko kina son ki ce min har yanzu babu abin da ya ainihin shiga tsakaninki da shi ne? Kallon Naila take kallo irin na ƙurillan nan, anya Naila tana da kai kuwa? Banza sau dubu nawa za ta kwatanta mata cewar saduwarta da shi ne ba ta buƙata da ta daɗin rai ko ta ɓacin rai domin abin da yake mata. Tsaki kawai ta ja ta ture abincin da ta zuba tana miƙewa jikinta da hijab ɗinta ta nufi falon inda yake zaune ta zauna gefensa tana faɗin wash Allah na na gaji sosai. Kallonta ya tsanake muryarsa a can ciki ya furta sannu. Lumshe idanuwanta ta yi tana alamu na son burge shi ɗin nan, shi ko ya tsira mata ido yana ba ta damarta. Ɗan murmushi ta ce wani yayanmu ginin can da aka yi na wane ne? Idan na kalla na ga komai iri ɗaya sai na ji gabana ya faɗi, kar da ni za a kawo kishiya ko wata 2 ban yi ba. Har ta dasa yana kallon ta sannan yana sauraron ta. Shi dama ko da Lalla zai yi magana ya kasance mai ɓata lokacinsa yana sauraron ta ya kuma karance ta. Ta haka ne yake gane irin furucinka shi ne a cikin zuciyarka. Kansa ya cire a dubanta daidai lokacin da Naila ta zo za ta shige, a nutse ya furta Naila zo nan. Ita da kanta da take tunanin ita ɗin wata mara kunya ce, amma sai da gabanta ya faɗi da ya kiraye ta. Hakan ya sa ta juyo da sauri ta duka tana amsawa tare da sa kanta a ƙasa. A nutse ya ce Naila, ki kula da suturce jikinki kin ji, ita sutura tana da daɗi ko a wajen maza balle mata. Kai ta girgida da sauri ta nemi tashi ya ƙara gyaran murya ya ce, sako hijabinki ki dawo ina son magana da ku. Sai da ta ji kamar ta ce a yi yanzu ta ɗauko hijabin daga baya domin wata rawa da jikinta ya kwasa gaba ɗaya sai da ta ji kamar za ta saki fitsari. Da sauri ta miƙe tana fito da idanuwanta ta nufi ɗakinta ta ɗauko hijabin da bata san ko tana da shi ba ma don ita dai a saninta. Bata zo da ko ƙwaya ɗaya ba, haka antinta tarin hijabanta gaba ɗaya bayarwa ta yi aka siyar mata ta bar ƙwaya uku, ɗaya na sallah biyun kuma na gaishe da surukarta ita mai auren ma to balle ita me za ta yi da hijabi. Bata manta tambayar ta ta farko ba hakan ya sa ta ɗan tabbatar da cewa ba shi ne zai yi auren ba ta ce, yayan mu to yaushe za mu yi ƙaura zuwa gidanmu ne? Yanzu juyowa ya sauke mata dubansa hakan ya sa ta rikice tana kalle-kalle. Ɗan murmushi ya ce, Nihad ba kya son kishiya ne? Nihad ta juyo da sauri gabanta na faɗuwa da sauri ta girgiza kanta muryar tana rawa ta ce kishiya kuma me ya haɗa ni da kishiya ni kuma me zai saka min kishiya don Allah. Haba Sharif wani abin na gaza yi maka ne da zai sa ka ɗauko wata tun yanzu? Murmushi ya yi yana kallon ta ya ce, shi dama ƙarin aure sai matarka ba ta kyauta maka, aure fa sunna ce ta fiyayyen halitta. Kuma Nihad sai da aka fara cewa mu ajiye huɗu idan za mu iya yin adalci, aka dawo uku aka ce biyu kafin aka ajiye a kan ɗaya. Idanuwanta ta ƙifta tana jin wani irin tashin hankalin da ke iya riƙe numfashinta ya kashe ta. Wasu irin hawaye ne suka shiga mata zarya tana ƙara kallon ni'imtacciyar fatarsa ta ce, aure za ka yi? Kansa ya cire yana mai jin wani irin mamakin lamarin nata. Hannunta da ta ɗora a saman nashi ta fashe da kuka ta ce, don Allah kar ka min kishiya idan hakan ya faru ina iya kashe kaina. Da sauri ya tsira mata ido wannan karan yana kausasa dubansa a kanta ya ce, yawan kallon fina-finan Turawan da ba san me suke yi ba ne, ko tarayya kike yi da wawayen da ba sa tauna harshen su kafin saki kalamansu ne Nihad? Sai yanzu ta dawo hayyacinta har ta tuna furucinta tana hawayenta ta ce, Sharif kishinka nake, ba haka nake so na faɗi ba, so na yi na ce maka baƙin ciki na iya kashe ni, Sharif da ni kaɗai aka halicce ka.
Ajiyar zuciya ya sauke yana mai da bayansa jikin kujera, still hannunta na cikin nashi ya furta. Nihad, ke aka halitta domin ni. Ni ma idan ƙaddarar rabuwa ko ta mutuwa ba ta shiga tsakanina da ke ba. Idan haka ƙaddarar auren wata ya same ni, ban miki alƙawarin kasancewar ki ke ɗaya matata ba. Ya ƙarashe yana ƙara sauƙi dubansa a kanta kafin ya san yadda muryarsa ya ce, "Ni kamar baki yarda da kanki ba, amaryar Sharif." Gaba ɗaya sai da tsigar jikinta ya tashi tana kallon jajayen leɓensa, ido ɗaya kashe mata ya ɗora da faɗin, "Ku ji min ɗan." Har faɗi take me ta rage min bayan so nake ta saba da ni ta kasa ɗaukan yanayina. A hankali ta yi jikinsa ta ɗora kanta saman ƙirjinsa, so take ta ce shi idan zai yi haƙuri da kasancewa da ita sai ta shayar da shi zumar mamakin da bai taɓa tunani ba. Dan da iya nuna soyayya kaɗai sai ta saka shi ya shiga wani yanayi. Tana so ta kwatanta masa ita sam abin nan. Ita sam fa ba wani daɗin kasancewa da shi take ba domin wahala take sha. Muryar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri ka faɗa min auren za ka yi da ka ƙara min kishiya, gwanda ka yi ta yi min abin da ka ga dama ko da yaushe zan jure." Shiru ya yi bai kuma yin magana ba, jikin nasa ne wahala sai kawai ya ji ba daɗi maganar data, wato wahalar da ita ma yake. A hankali ya ɗan janye ta a jikinsa yana tashin ta gaba ɗaya don jin alamun tafiya da ya yi a bayansu. Ta so ta koma ɗin sai ya mata alamu wato ta ƙaraso. Zama ta kan kujera wannan karan don ai magana aka ce za a yi. Bai ji mamakin hakan ba ko jin haushin hakan, yakan yi wa tarbiyyar wani uzuri. Ba lallai ne kowa ya ɗora ɗansa a kan turbar tarbiyya iri ɗaya ba. Hasali ma wasu a cikin musulman gani suke dukawa ka gaisar da mutum ɗan uwanka komai girmansa sabo ne, haka kuma kana iya zama kanka ɗaya don nasa hankalin kwance ba laifi ba ne. Sai da ya gyara murya kafin yake kausasa muryarsa ya ce, "Maganar Taufik da nake tsinta 'yan lokuta a wajenku nake son sanar muku cewa ba na so na soke ta, kar a kuma yin ta." Kallon juna suka yi ita da ita suka kuma dubansa da sauri, inda ya ƙara haɗe girar sama da ta ƙasa ya ɗora da faɗin, "Na so na ji daga bakinsa, rashin jin hakan ya tabbatar min da baya tare da maganar nan, don haka kar ku kuma gani ko in ji alamunta." Yana gama faɗa ya miƙe yana duban Nihad da ta mutu a zaune ya furta, "Kina da buƙatar wani abu ne, Nihad?" Sai da ta zabura ta dube shi kafin ta girgiza kanta ta ce a'a. Murmushi ya furta, "Shi kenan, mu wuni lafiya." Ba ta iya yi masa a da lafiya ko da tunanin irin na me zai ci ɗin nan ba. ‘Yar sannan da ɗan kulan nan irin na mata da miji, balle har a kai ga rakiya da alamu na nuna za ta yi missing ɗin shi, sam bai samu hakan ba. Baki sake har ya bar wajen kafin a zabure ta juyo sakamakon ihun da ƙanwarta ta saki, ta cire hijabin ta yi ciki da gudu ta wurto wayarta ta fito tana doka mahaifiyarsu waya. Tana ringing na uku ta ɗaga tare da ambatar sunan Laila tana faɗin, "Ya aka yi ne?" A rikice take sanar mata abin da ya faɗa ta ɗora da faɗin, "Mama, wallahi son sa nake da zuciya ɗaya. Mama, idan da farko da abin hannunsa ne nake son shi, a yanzu ne nake rayuwa a kusa da shi. Ba irin shige masan da ba na yi don kyau na, fata na ya iya ɗaukan wanka na su ruɗa shi, amma kamar ina zuba rubutu a bayan ƙwarya ne. Mama, har turaren nan na boka na shafa, na kuma gifta ya shaƙi ƙamshi maimakon ya bi ni da kallo wajen ya bari. Don Allah don Annabi ki samu mijin ya aura min ƙaninsa. Yanzu kam son sa nake domin Allah.
Mahaifiyarta cike da tashin hankali tana kaɗa miya ta ajiye, ta kashe gas ɗin, ta fita ta shige da ɗakanta ta ce, "Wani irin karya kuma ji? Ban gane karya kuma ji ba. Ba ni Nihat ɗin da ji, yaya zai mana haka?" Tana ji ba ta hana ba. Ido ta zaro ta ce, "Mama, hanawa? Ta hana me?" Nihat ɗin da ba ta numfashi da ƙarfi idan yana waje, to ki yi da gaske, idan mu ba mu kama shi ba to fa shi zai kama maki ya da ayar Allah ki shiga uku. Nihat ta amsa mamanta ta mulmula wani ashar ta sauke mata ta ɗora da faɗin, "Don ubanki tsoronsa kike, tsoron namijin kike, dukanku yake ne ko me? Tsoron me zaki masa mutumin da zuwa yanzu shine ya dace ya ji tsoronki?" Muryar tana rawa ta ce, "Mama, gaba ɗaya na shiga duhu, na kasa gane wanne ne tashin hankali a cikin ginin da aka maka mai kama da irin nawa. Sak komai da komai yana facing ɗin nawa. Na tambaye shi na me ya buge da min hirar da na kasa gane wasa yake min ko irin an faɗa maka za a yi maka kishiyan nan ne. Kuturun uba, kishiya, kishiya fa yake nufi." Mamansu ta faɗa da farko har tana riƙe abin gado kar ta kifa hankalinta a tashi. Haka ma ƙanwarta da ke gefenta ta zaro ido tana kallonta. Nihad ta fashe da kuka tana faɗin, "Mama, wallahi yadda kika san kurman dutse haka yake. Na kasa gane gabansa balle bayan shi. Na kasa gane ta ina zan ɓullo mishi. Mama, na masa maganar amma bai bi ta kan maganar ba, kuma tsoronsa nake ji ma na sake mishi. Na shiga uku na, wayyo Allah." Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.